Ɗaga hannu sama suna ƙoƙarin damƙo Musal. Ai kuwa jikin Musal yana taɓa ruwan taɓon sai jini ya yi feshi. Wani daga cikin halittun ya ja hannu, wani ya ja kai, wani ya ja ƙafa. Haka dai akan idon Nusi halittun suka masa yaga-yaga. Har ya mutu bai samu damar yin ihu ko hawaye ba. Tunaninsa na ƙarshe shine na sarauniya Airuma Kilzanki da kuma halin da za ta shiga. Banayo ya ɗan rusuna wa halittun kafin ya nemi guri ya ƙara zama. Ya zaro wani dogon littafi daga jakarsa. Littafin ya kai kaurinsa, to amma duk cikinsa sunaye ne kawai. Daga can ƙarshe ya ƙara sunan Musal sannan ya rufe. Sai a lokacin Nusi ta fuskanci sunayen mutanen da yake jefawa cikin wannan waje yake rubutawa. Wani baƙin ciki ya zo wuyanta ya tsaya, ji take yi kamar ta bayyana ta jefa shi ciki shi ma. Banayo ya zauna a wajen ya yi ta kiran wasu ɗalasimai masu kama da addu'a. Kafin dai daga bisani ya juya ya fice. Abubuwan da suke faruwa sun fara sawa zuciyar Nusi tana yin nauyi da kuma baƙi. Ta san wannan tarihi da take gani kuma wannan mutum da aka halaka. Ta san wannan tarihi da take gani zai iya yiwuwa tarihinta ne. Kuma wannan mutum da aka halaka akwai yiwuwar mahaifinta ne. In dai kuwa Airuma ita ce mahaifiyarta. Sai dai kuma idan sarauniyar tana da yara da yawa banda ita. Tana dawowa gari ta wuce wajen Airuma. Wuni guda kenan da mahaifiyarta ta suka rabu da Musa. To amma tuni ta fara kai komo tana neman sa. A halin yanzu tana ɗakinsa a cikin fada. Ta buɗe adakarsa inda yake ajiye kaya. Babu abin da wajen yake yi sai ƙanshi da walwali. Musa saurayi ne mai yawan kwalliya da tsafta. Babu wani abu mai datti ko guda ɗaya a ɗakin. Babu ƙura duk da cewa babu wanda yake share masa ɗakin sai shi kansa. Airuma ta kwanta a kan gadonsa tana kallon rufin ɗakin. A hankali hawaye suka fara zuba daga idanunta. Da gaske tafiya za ka yi ka bani, ta faɗa cikin murya ƙasa-ƙasa. Tana tuno shi kuma tana tuno maganganun da ya faɗa mata cewa zai bar gari. Ba ta yadda zai iya tafiya ya bar ta ba, to amma rashin ganinsa wuni guda ya sa ta fara fargaba, kada fa a ce ya tafi ya bar ta. Ta ɗaga matashin kan da ke kanta, ta saka a fuskarta, tana jin ƙanshin jikin Musa har yanzu. Tabbas ba zai tafi ya bar ta ba. Nusi tana gefe tana kallo. A wannan rana wuni sarauniyar ta yi a ɗakin kafin ta fita ta koma fada. Shi ma wai dan an ce mata kuyangin da ta tura cikin gari neman Musal sun dawo ne. Da sauri ta ƙarasa fada. Kuyangi biyar da ke jiranta suka zube a ƙasa suka yi gaisuwa. Kowa a cikinsu ta faɗi abubuwan da ta samu. Abu mafi muhimmanci shine babu wadda a cikinsu ta ga Musal ko kuma ta ji inda yake a yanzu. To amma kuyanga ɗaya ta gan shi ya shiga gidan shugaba Banayo ɗazu da sassafe. Bayan ya bar fada kenan. Jin wannan labari ya sa fuska Airuma ta yi duhu. Tun can daman Banayo shi ne ya fi kowa zaƙewa wajen takura Musa. Tun daga sanda suka fara soyayya har zuwa yanzu bai taɓa nuna masa kula ba. Akwai yiwuwar shi ne ya sa Musal yake neman barin gari. Airuma ta sa aka ɗaura mata siddi tana huci ta tafi gidan Banayo. Tun daga nesa aka sanar da ɗan majalisa abin da yake faruwa, saboda haka ya shirya mata liyafa. Tana ƙarasawa ta tara an shimfiɗe mata hanya da kayan alfarma, ga abinci launi daban-daban suna jiranta. Bayi sun jeru a kan hanya suna gaisuwa, babu wanda ya isa ya ɗago kai ya kalle ta. Ta yi fatali da duk abin da yake kan hanya ta kuma shiga har cikin turagar ɗan majalisar ba tare da sallama ba. Yana hango ta ya tashi da sauri yana murmushi. Lallai yau mun rabauta da babbar baƙuwa, sannu da zuwa sarauniya. Airuma bata amsa ba ta wuce ta shaƙo wuyansa ta ɗaga shi sama. Mace ce ita, to amma tana da ƙarfin dantse sama da maza da dama. Banda kuma izza da ta gada tun iyaye da kakanni. Ba za ta bari majalisar ƙasa su ci gaba da yi mata cin kashi ba. Bayi da kuyangin da ke gurin suka ɗauke kai sannan da sauri suka fara fita suna yi kamar ba su ga me yake faruwa ba.
Airuma ta yi jifa da shi gefe guda ba tare da ta kula da komai ba. Na Musal, ta daka masa tsawa. Musal? Ɗan majalisar ya tashi zaune da ƙyar, yana sosa baya inda ya bugu. Musal ya bar gari saboda ki. Ƙarya kake yi, babu yadda za a iya tafiya banni. Banayo ya kaɗa kafaɗa, ya taka da ƙyar ya zauna a kan kujera. Na san kina jin haushina a yanzu, to amma zan so ki nutsu ki saurari abin da zan faɗa miki. Ya nuna mata kujera. Sai dai ko kallonsa ba ta yi ba, dole ya ci gaba da bayani a haka. Ba lallai ki yarda da ni ba. To amma Musal ya siyan min da soyayyaki a kan kuɗin Airit. Na kuma siya. Lokaci na ƙarshe da na gan shi ya ce min zai ɗebi kayan ya bar gari. Wannan shi ne kawai abin da ya faru. Airuma ta cije haƙora. Ta san ƙarya yake faɗa, to amma babu yadda za ta yi masa. Hatta sarauniya ba ta fi ƙarfin majalisa a kundin tsarin mulkin Shadiniza ba. Duk wani abu da za ta yi sai dai ta yi shi ta bayan fage. Kuma abu mafi muhimmanci shine mutanen garin sun fi son 'yan majalisa a kanta. Idan tana buƙata ta yi mulki cikin kwanciyar hankali kuma ta zartar da abin da take so, to dole ne ta canza tsarin garin. Ta haka ne kaɗai za ta dawo da Musal kuma ta auri wanda take so. Ta danne zuciyarta ta ce, ko kana da labarin inda ya tafi? Banayo ya girgiza kai. Ya ce min yamma zai yi, to amma ban san a ina yake niyyar tsayawa ba. Ina fatan sarauniya ba niyyar binsa take yi ba. Airuma ta ƙura wa dattijon ido. Ta san ƙarya yake yi, kuma shi ma ya san ƙarya yake yi. Ba yamma Musal ya yi ba, kuma babu wani yamma da ya yi. To amma duk inda yake za ta nemo shi, daga zarar ta yi maganin majalisa. Ko kaɗan, in ji ta, ta juya a hankali ta fice. Banayo ya tsayar da ita. Airuma, kada ki manta, Alu mai sango yana cikin garin nan yana jiranki. Sarauniya ta ɗan tsaya da tafiya ba tare da ta waiwayo ba, wato sunanta ma yake faɗa ga tsal ba tare da ya saka karramawar sarauniya ba. Watan wata rana za ta yi maganin mutane masu girman kai irinsa. To dai tun daga wannan rana zuciyar sarauniyar ta dake. Tana dawowa fada ta fara shirin yadda za ta yi maganin ƙarfin majalisa. Babu wanda za ta aura sai Musal, to amma 'yan majalisar ba za su taɓa barin haka ta faru ba, sai dai idan sun ga babu yadda za su. Sarauniya, in ji kuyangar da ke durƙushe a gefenta. Sarauniyar ta dakata da kai koman da take yi ta kalli kuyangar. Na ji an ce Melmusa wani addini suke yi mai suna Musulunci. A addinin ba a auren mace mai ciki. Me zai hana in ba za mu yi amfani da wannan mu kori Alu ba? An ce kora da hali ya fi kora da kara. Airuma ta ɗan jinjina magana a ranta kafin ta gyaɗa kai. Zai yi wuya hakan ya kori Alu ko kuma ya sa ya ce ya daina santa. To amma dai za ta gwada, a rashin tayi akan ba araha. Kuma dole ta san tana buƙatar ta yi magana da Alu ko ba daɗe ko ba jima. Musamman saboda mutanen garin Shadeniza. Banayo da sauran 'yan majalisar garin za su iya yin amfani da damar su saka mutane su yi mata zanga-zanga. Daga inda aka fara haka kuma za su iya amfani da damar su tsige ta. Dole ta yi amfani da siyasa idan tana so ta yi nasara. A sanar a kafafen watsa labarai, Sarauniya Airuma Kilzanki za ta ga Yarima Alu ranar Juma'a mai zuwa. Kuyangar ta fita da sauri jin wannan umarni domin dai ta je ta kai wannan rahoto. A ranta tana tsoron kada sarauniyar ta canza shawara. Ba jimawa labari ya zagaye gari, kowane ɗan majalisa ya san halin da ake ciki. A nasa ɓangaren, Banayo kawai dariya ya yi, ya san yadda zai hukunta manya ma balle wata yarinya, daman ya san za ta dawo kan hanya. Haka dai labari ya ci gaba da zagayawa a garin Shadeniza. Sarauniya ta rubuta takarda ta musamman ta tura Yarima Alu da mutanensa a kan lokaci da kuma wajen da za su haɗu. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Littafi na bakwai, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai a manta a danna mana subscribe idan ana saurare ni daga YouTube, ga wanda ba su danna ba kenan. Sannan ga wanda suke son za su siya littafin, za su iya min magana ta WhatsApp 08066059653. Sannan kuma ga wanda suke amfani da Mastercard da banki, za su iya ziyartar shafinmu na Patreon, ya fi masu sauƙi su siya a nan. Akwai link ɗin shafin a cikin description. Bisalam.